Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata TV. Shirin Farfajiyar Mata TV shiri ne da yake bayani game da abin da ya shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, yaransu da iyalansu, da ma ɗungurungun shi kansa mai gidan baki ɗaya, yadda za a kula da shi. Wannan shine abin da Farfajiyar Mata ya ƙunsa. Sabida haka sai ku biyo mu a cikin tagwayen tashoshinmu guda biyu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV mai alamar hoton ƙofar Na'isa. Waɗannan su ne channels ɗinmu guda biyu. Da fatan za ku shiga, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So wannan shine. To yau kuma za mu yi bayani game da wani abu, ko in ce wani kuskure da mata suke yi musamman wajen abinci. In muka ce ɓangaren wajen abinci ya kasu kashi-kashi. Na san wasu za su ce wataƙila girki Farida za ta yi magana. A'a, ba kan girki zan yi magana ba. Wani abu ne shi ma muhimmi, ko in ce wani kuskure da muke yi a cikin abincinmu, ko kuma in ce a wajen bawa mai gida abinci. Abin da zan magana a kai shi ne, yawanci idan kika yi girki kika gama, wataƙila kin yi girkin ki ya yi daɗi gabaki ɗaya, babu wani kuskure da aka samu. La'alla kuma wata ran, kun san an ce yau da gobe sai Allah, za a iya samun tuntuɓe a wajen girkin nan naki. La'alla za a iya samun wani bin ko ki ɗan ko gishiri hannu ya kuɓuce ki cika gishiri, ko kuma wani abu makamancin haka. To kuskuren da muke yi shine, idan mai gida ya dawo za a kawo masa abinci, sai ki ɗauko abincin nan ki kawo masa. Wataƙila ma wata in ta tashi ma idan ya zo sai a ce inda yara ma ɗan su wayo, ga abincin babanku can ku ɗauka ku kai masa. To kin ji kuskuren da kika yi na farko kenan, abin da zai fara baki matsala. Kamata ya a ce duk wani abu da kike da shi, idan aka ce miki mai gidanki ya dawo, ko menene ki ajiye shi a gefe, ga mafi muhimmanci a wajen ki nan ya dawo. Saboda haka ki ɗauki abincin nan da kanki ki je ki kai masa, a kawo masa ruwa. Sannan kuskuren da nake faɗa shine a kawo masa abincin a tashi a tafi a bar shi a wajen. Shine babban kuskuren da ƴan uwa mata suke yi. A'a, in kika kawo abincin ki zauna a wajen, ki zauna ki zuba masa yana ci, kina yi masa hira mai daɗi. Idan da wuta kin kunna masa fanka, in kuma sola ce da ku kin kunna, in ma AC ce da ku kin kunna masa. To idan ma duka babu, kin ɗauko mafici kina yi masa fifita yana ci, kina ɗauke hankalinsa da hira mai daɗi ta jan hankali. To dabarar ki a nan wajen shine, ko da kin yi wannan kuskuren a wajen wannan abinci naki an samu wani tuntuɓen hannu a ciki, to fa ba zai gane ba, saboda kin riga kin ɗauke masa hankali da kalamanki masu daɗi da hira mai daɗi. Sannan kuma hajiya ta kin zuba kwalliyarki a gefe ta inda zaki ɗauke hankalinsa. Kin sha kwalliyarki, kin sha ado, kin kafa ɗaurinki. Yawwa, to kin zo kin ɗauke hankalinsa, ana zuba masa hira, ana ta hira, ana ta hira, kina ɗan yi masa fifita, kina ba shi labari. Kuma labaran da zaki ba shi uwa ba kawai labarai ne marasa daɗi ba. Ko a'a yau ai da baka nan ai an yi kaza, wallahi yau abincin gidan nan ya ƙare, ai kaza shi ma babu, wane wallahi shi ma ba shi da lafiya, ɗazu shi ma yanzu ake jiran ka dawo a ba shi magani ko a kai shi waye. Ba irin waɗannan zantuka zaki ɗauko masu daɗi wanda za su motsa zukata, za su motsa soyayya. Yawwa, da fatan an fahimta. Su zaki zo ki yawwa a nan wajen. To wannan zai sa duk wani kuskure da kika yi a cikin abincin naki ma ba zai fahimce shi ba. Zai zauna ya cinye abinci tas, ya ƙara ya kwano yana sa miki albarka. Amma kul kika kawo masa abinci kika tashi kika tafi kika bar shi, to in ma yayi daɗi, wannan yabon na yayi daɗi ba za ki same shi ba, domin ba kya kusa. Bari ki ga irin santin da yayi da irin yanayin da ya bayar. Yawwa, na wannan abincin naki. Haka in kuskure ne da wuri-wuri zai gano shi. Ke abincin naki ma ko yayi daɗi, in dai har kika zo kika aje masa kika tashi kika tafi, wataƙila wannan abun baya son shi a ransa, saboda kowa da kuke gani a duniya yana son kulawa, babba ko yaro, namiji ko mace, kowa yana son kulawa, yana son a nuna an damu da shi. So bakin da kika zo kika ajiye, to wataƙila wannan abun ya ɓata masa rai. Saboda haka duk wani daɗin abincin naki ma ba lallai ya fahimce shi ba. Ba zai fahimci wannan daɗin abincin naki ba, saboda ransa a ɓace yake. Ƙarshe ma wani ba zai ci ba, ko da ya dawo da yunwa zai ji wannan yunwa ta tafi daga cikinsa. Babu wannan yunwa, ta riga ta ɓace. Kawai haushin ki ne zai maye gurbi. To kin san ku Bahaushe ya ce mayunwaci mafaɗaci ne. To saboda haka kin ga yana jin yunwa, sakamakon abin da kika yi masa ya sa wannan yunwar ta disashe, bai tsaya ya ci wannan abincin ba. So kin ga kuwa.
Za a iya samun karon bata tsakaninki da shi. Da fatan 'yan uwa mata za a kiyaye da wannan abubuwa da muka faɗa. Kada ku manta dai a yi mana kara a shiga YouTube channel ɗinmu Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, tagwayen tashoshinmu guda biyu masu mabambantan topic da muke ɗaurawa a kai. Da fatan za a shiga a yi mana liking, a yi mana subscribing, a yi mana share, a kuma yi mana comment. Wannan sai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa masu muhimmanci. Ku kasance da Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Mun gode.